Abu ne na damuwa ƙwarai da gaske, har Ka'aba ya taɓa. Wato wannan rigar na kiswa da ake canzawa duk shekara zuwa shekara, an samu bayanin cewa a cikin wannan badakalan na Epstein har da shi an ɗiba an je an yi wasu abubuwa wanda wasu suke tunanin ma tsubba aka yi da shi ko abubuwa irin na shedanin duniya na Freemasonic da sauransu. A shekara 2017 rahoto ya zo cewa akwai wani da ake ce ma Aziz Al-Ahmadi, wanda shi ne ya je ya ɗibi wa'innan kiswan ta hannun wani Amir Al'amari, suka tafi da shi birnin Florida, aka kai gidan Jeffrey Epstein, wanda an yi tunanin sama da mutum miliyan 10 sun taɓa wannan yadin na kiso wanda aka canza a jikin Ka'aba fa. Aka je aka yi wasu abubuwa da shi na tsafi na shedanun duniya. Bayanin ya fito a cikin rahoton. Kada ku manta, an kawo bayanin cewa shugaba Trump na Amurka ya yi fyaɗe ga wani da wata yarinya 'yar shekara 13, kuma ya halaka ko sheƙe wata 'yar shekara 3. Sannan kuma Bill Clinton da George Bush babba sun taɓa ma wasu yara maza fyaɗe ƙanana. Ga bayanai nan, shugaban ƙasar Haɗaɗɗen Daular Laraba akwai badakalan shi a ciki, abubuwa da dama. Wannan al'amarin har da addini ya taɓa, zan iya cewa tun da rigan kiswa ne, abubuwa dai ga su nan ba kyau. Amma duk wannan labarin ba nawa ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajan Ɗan Shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai sauƙi, mai arha ƙwarai da gaske. Amma fa gaskiya ban kaɗo wa'innan abubuwan, sunayen ma da suka fito na duniya, abin ba kyau gaskiya. Dole idan mutum yana wasu abubuwa yanzu ya taka tsantsan, musamman manyan duniya, masu kuɗi, masu harkokin kasuwanci, masu shige da fice na ƙasashen duniya.
Assalamu alaikum. Wato mutane suna ta turo mun tambaya akan wannan wato Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein wani wato shaidanin mutum ne, shaidani sosai. Wato inda kwanan nan aka fito da abin da ake cewa classified files a kansa, wanda yake nuni ko kuma yake fito da bayanan sirri akan wasu abubuwa da suka faru a shekaru da suka wuce na baya. Jeffrey Epstein wato shaidanin mutum ne. An haife shi a 1953 a New York City, inda ya taso a street mostly saboda bai fito daga gida babban gida ba, a inda wato ya je ya yi karatu. Daga nan ya tafi wato jami'a, ya kasa gama jami'a, inda ya gudu. Daga nan ya dawo ya nemi aikin koyarwa, yana koyar da mathematics. Daga nan ya dan fara tara kuɗinsa, ya fara dan kafa 'yan ƙananan kamfanoni na kuɗi, hada-hadan kuɗi. Daga nan ya shiga kafa 'yan club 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 haka. Daga nan ya fara faɗaɗawa, a inda wato ya shiga gadan-gadan irin harkokin da ya sa ya suna a duniya. A shi ne ya sa ya zama shaidanin mutum. Wato abu uku ya suna da su, ya fito da su, ya fara da su. Wato shi abinda ake cewa sex traffic offender, sannan serial rapist, sannan kuma human trafficker. Wato sex traffic offender, shi wato mutum ne wanda a lokacin da ya dan fara abin da sai fara kwasan mata, yana tura su suna zuwa karuwanci, ana kwana da su, yana safaran su, yana kai ma manyan mutane, ya je buɗe club a inda yake zuwa ya kwaso mata, ya ƙananan 'yan mata, wani lokaci 'yan shekara ƙasa da 15 da sauransu, ƙasa shekara 12, wanda ya riƙa wato amfani da su wajen yin kuɗi, a inda ya riƙa tallata su da sauransu. Sannan serial rapist ne, wato mai fyaɗe ne, wato na ina ne ya yi fyaɗe ya fi a irga. Sannan wajen fyaɗe ya ma mata ciki daban-daban wanda bai san iyakan wato 'ya'yansa ba a duniya. Sannan kuma human trafficker ne, yana safaran mutane, yana ɗiba, yana ɗaukan, yana sai da mutane a duniya. Sannan ya shiga cikin abubuwa daban-daban a lokacin da wannan abubuwa ya fara. Sannan ya yi suna, ya fara yin suna, ya fara kafa club club, ya fara buɗe wurare a inda ya fara haɗuwa da manyan mutane. A kwanan nan an fito da file, abinda wani file mai shafi miliyan 3, a inda an so a fito da wannan file ɗin tantani, shugabannin ƙasa ba su sa hannu ba. A inda wannan lokaci na Donald Trump, sai 'yan majalisa suka matsa.
Da wato suka matsa lallai ita DOJ, da wato Director of Justice na America, da kuma shugaban kasa ya sa hannu a fito da wannan file ɗin, saboda ita America tana da wani abu wanda yake takan fito da classified information a declassifying ɗinsa, wanda duniya ta san abin da ya faru, kamar inda kuka ji an ce za a fito da classified information kamar inda aka kashe John F. Kennedy da sauransu. To wannan abu da ya fito ya fara, wato mutane sun fara, wannan abu ne da ya faru da daɗewa. To amma wannan an fito da file ɗin nan kwanan nan, inda aka riƙa fitowa da kaɗan da kaɗan. File ne mai yawa, a inda abin ya ƙunshi manyan mutane a duniya. Shine abin ya fara ɗaukan hankali, a inda wato aka fara ganin manyan mutane, shugabannin ƙasa daban-daban, masu kuɗi na daban-daban, wanda abin shine fara ɗaukan hankali. Wato ya ma'amala da mutane daban-daban, wasu ma'amalan wato harkan business ne, na sahihin business ne, saboda ya shiga cikin abubuwa daban-daban da ba da bayan irin wannan abubuwa na shaidanci da yake yi, ya kuma shiga cikin ainihin business na musamman. So wasu daga cikin mutanen da ya ma'amala da su ba lalle ba ne alakanta su da wannan wato abubuwa na shaidanci da yi. Akwai aka misali, akwai wanda ya fi kowa kuɗi a India a kwanan nan, wanda file ɗin da aka saka na kwanan nan ya nuna mu'amalansa da wannan wanda ya fi kowa kuɗi a India, wanda kuma shi wanda ya fi kowa kuɗi a India yana da alaka da Narendra Modi, shugaban ƙasar India. Sannan akwai communication, akwai waya da aka riƙa yi tsakanin shugaban ƙasar India da shi Jeffrey Epstein. To in ka zo kuma wani ɓangaren, a lokacin Robert Mugabe sun yi ma'amala da shi a gwamnatance. Akwai aiki da yawa Robert Mugabe a kan wani business management, saboda ba da bayan wannan aikin shaidanci din ya shiga cikin business management, wato financial management na duk duniya. Ya taɓa wa Vladimir Putin aiki, ya taɓa zama business wealth manager a Rasha, inda ya je aiki, ya aiki da wurare. So wasu wanda ake su ba lallai suna da alaƙa da wancan shaidanci, amma akwai wanda suke wannan mu'amala da kud da kud, irin su Donald Trump, irin su Bill Clinton, duka shugabannin ƙasar America ne, wanda yake an ga hotunan da aka yi releasing, wanda yake kuma aboki ne kud da kud da shi Donald Trump, a inda suka haɗu a wani club ɗin Donald Trump da ake cewa Mar-a-Lago. Mar-a-Lago club ne na Donald Trump. Donald Trump yana cikin club business, yana cikin real estate business, yana cikin abubuwa. Ta nan ne suka haɗu da shi wannan Jeffrey Epstein ɗin, a inda suka zama kud da kud. So Donald Trump mutum ne mai son rayuwa, mai son party da sauransu, a inda ya introduce ɗin shi zuwa club ɗinsa a Mar-a-Lago a nan Florida, a inda wato daga nan ya fara shiga har ya fara wato janyo wasu ma'aikatan Donald Trump, wanda yake kuma shi ma ya haɗa Donald Trump, saboda shi Donald Trump ɗan rayuwa ne, wanda ke wannan shi baya ma ɓoyewa. A kusan akwai rayuwa da aka suka abin wanda ke diddade yanzu shi ana nan ana ita. Shi Donald Trump ya ce wasu abin da aka haska ba haka ba ne. To amma wannan abokinsa ne na good to good, amma sun zo sun bata a 2017, suka bata da shi a lokacin da wato ya so ya mai kutse ta wani private life ɗinsa ta wannan club. Jeffrey Epstein ta har wannan harkokin da wannan shaidanci ɗin da harkar finance ɗinsa ya yi kuɗi a duniya. Yana da island, wato yana da tsibirai guda biyu wanda ya siya da kuɗinsa na musamman da kansa. Yana da kamfanoni daban-daban, international company na finance. Yana da abubuwa, yana da alaka da masu kuɗi na duk duniya. Yana da alaka da irin su Elon Musk, yana da alaka da irin su Mick Jagger, wato da 'yan uwan mawaka. Yana da alaka da irin su Michael Jackson, yana da alaka da irin su Bill Clinton, irin su in ka tafi Afirka, ka tafi Asia, ka tafi duk ko'ina. So wannan abu da ake ta releasing din a hankali hankali, in aka ci gaba da releasing za ku ga wasu sunaye wanda zai baku mamaki. Amma wasu sunayen ba wai lalle ba ne ya alaka da su ta wancan hanyar shaidanci din, wasu kuma aika ta real business, saboda ya shiga aiki financial da business na a duniya. To wannan shine abin da aka riƙa yadawa yanzu, wanda yake kuma ana irin waɗannan mutane din yana blackmailing ɗin mutane. Ya buɗe club club club, a inda in yakan gayyaci abokanansa su zo, wanda ya sa kyamara da video yana ɗaukan su, watakila suna wani abin da bai dace ba, wanda zai zo ya nuna maka ya ce, "To ga kaza fa, in muka yi wasa, in baka bani kuɗi kaza ba, zan yada a duniya." Ta haka ya ci gaba da yin kuɗinsa. Idan aka zo zaɓe yana ciki, yana ba da gudunmawa ma Democrat, yana ba da gudunmawa ma Republican. Idan aka zo wajen naɗan bayanan sirri ko.
Kuma yana aiki ma wato agency na bayanan sirri. Shi ba nan wajen samun kuɗi, zai je nemo bayanan sirri, ku ba shi kuɗi ya baku. Zai blackmailing, yana yaudara, yana zamba, ba abin da ba yi. Shine ainihin shaidan ne. Wato shaidancinsa ya gawurta, wanda ke duk duniya yanzu ana ci gaba da fito da email da ya suka riƙe da mutane, telephone conversation, waya da suka riƙe da mutane, ma'amala da suka riƙe. Shine har sunan Donald Trump ya fito. Da shi Donald Trump yana so ya kare kansa, amma akwai abubuwa wanda yake an ga alaƙa su tare da Donald Trump, an gani da Bill Clinton. Akwai harka na Monica Lewinsky lokacin nan, wanda ana tunanin shi ya haɗa wannan plan ɗin, shi wannan abin da ya so ya tona ma wato Bill Clinton asiri a wani lokaci. To haka ya riƙa yi, ya gawurta. To wannan shine Jeffrey Epstein, wanda yake a 2008 an kama shi, ya tafi prison. Daga nan ya samu aka yarjejeniya aka sake shi. A 2019 aka kuma kama shi saboda harkar wato wannan fyaɗe, harkar ɗaukan ƙananan yara ana yana sai da su, yana trafficking ɗinsu for sex saboda a kwana da su. Sannan harkar wato safaran ɗan adam da kuma harkar betrayal, wato blackmail na inda za a sa abu don a bata maka suna. A 2019 an kashe prison, wato a prison ɗin ya commit suicide, ya kashe kansa. So a 2019 ya mutu. To tun daga lokacin aka riƙa cewa a fito da kyasa-kyasansa. Joe Biden ya zo ya ƙi, sauran shugabanni suka yi. To sai aka tirsasa ma shi Donald Trump lallai ya rattaba hannu, tunda ya alƙawarin zai fito da wannan. To ya fito da shi yanzu, kuma abin sai da ta yiwu ai ana ta bankaɗo abubuwa na duniya. To wani shine a takaitaccen abubuwa da suke faruwa akan shi wannan.
Asirin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da yake ɓoyewa ya bayyana. Badakalan Epstein wanda ake ta ƙoƙarin bankaɗo wa'innan bayanan ya bayyana. A cikin wanda bayanan da aka saki shine an yi zargin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da lalata da yarinya 'yar shekara 13, sannan kuma ana zargin shi da sheƙewa ko ɗaukar ran wata yarinya 'yar shekara 3 a wa'innan shekarun da suka wuce. In ba ku manta ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce kada a bari 'yan jam'iyyar Democrat su ci zaɓe saboda za su iya tsige shi daga kujerar shi na shugaban ƙasar Amurka. Yana daga cikin tsoron da yake ji, amma a wannan karan ana ganin Isra'ila na da hannu wurin bankaɗo wa'innan bayanan, saboda ta ta matsawa ya kai mu Iran hari, bai kai ba, aka saki wa'innan bayanan a yanzu, wanda ana tunanin faifan bidiyo ma zai biyo baya. Ko ma dai menene, lokaci ne zai tabbatar da haka. Badakalan Epstein wani mutum ne da ke tattara manya-manyan mutane da 'yan siyasa da 'yan kasuwa na duniya, a ɗauki bayanansu na masha'a da suke aikata a ɓoye, wanda a zo a yi ƙoƙarin bayyana ma duniya. Abin bai yi kyau ba, babu daɗi. Ko ma dai menene, lokaci zai tabbatar. Kada ku manta ku je manhajanmu na ɗan shuwa ku sauke mana, ku je Play Store ku sauke manhajanmu na ɗan shuwa. Muna da data mai sauƙi, mai rahusa, data mai ƙarko, mai daɗin amfani. Na gode.
Kila tun daga gabatarwar da na yau asalin mai wurin wanda aka ayyana sunan da gurinsa, mai sauraro zai fara hararo me ya kamata a yi a wannan guri, amma al'amarin ya wuce nan gaba ɗaya. Wannan wata ɓoyayyar cibiya ce kuma shahararriya wacce ta ƙunshi dukkanin wasu mutane na duniya da suke da hannu gurin lalata al'amura a wannan duniya ta ɓangaren shan jini da kuma yaɗa baɗala, ta'addanci da yaƙe-yaƙe, har da lalata addinai. A taƙaice, wata ƙaramar tasha ce ta shaiɗan, ko kuma in ce wata fada ce ta shaiɗan wadda yake gudanarwa, kuma a nan yake ba da umarni na abubuwan da za a yi masa, musamman abin da ya shafi harkar zubar da jinaye. Idan masu sauraro na ba su manta ba, lokacin da na kawo rahoto na akan wata alama da take jikin Hukumar Lafiya ta Duniya, na kawo hoton wani shaidani, wato Iblis kenan. Wannan Iblis din a jiki za a gan shi, a gefe da gefensa akwai ƙananan yara guda biyu. Akwai wani hoton ma da a gan shi da ƙananan ko da ƙaramin yaro a hannunsa kamar jariri. Wannan yana nuna muku cewa shaiɗan yana buƙatar zubar da jinayen yara, musamman ƙananan yara, da kuma lalata su. Masifar ɓatan yara ƙananu a duniya, safarar ƙananan yara a duniya, da kuma wani sabon bala'i da al'umma ba san da shi ba, shine yawaitar yi wa ƙananan yara fyaɗe, wanda wannan kes yana ci gaba da yaɗuwa a ko'ina. Duka wannan al'amari, wannan gidan shine tushenta kuma shine asalinta. Duk wani goyon baya da fasikai suke samu a wannan duniyar Ga fasiki, maimakon ya samu tsana da rashin kima da daraja a cikin al'umma, sai ma daraja yake ƙara yi da alfarma. Mafi yawansu wannan ce take ɗaukar hankalinsu. Yawan saɓan Allah da za a ga masu neman mulki na yi, su yanka ƙananan yara, wasu a sa su su daina sallah sai a cikin mutane, wasu kuma a ce dole sai an zubar da jini, saboda haka su ƙirƙiri wani bala'i da zai bayi zuwa ga zubar da wannan jinaye. Duk wani bala'i da wata masifa mafi yawa da rashin harkar zubar da jini da kuma sha'anin lalacewa da badala, to daga wannan gida take tahowa ko kuma wayannan gidaje. Jama'a, al'amarin babu daɗi, amma lokacin sa ne ya fito, ko ana so ko ba a so sai an saurara. Abin nufi dai, wannan tonon asiri lokacin sa ne yayi, sai mu addu'a Allah ka ba mu wucewa lafiya, domin za a ji badakaloli masu yawan gaske da suka shafi shugabanni na duniya, shugabanni na siyasa, shugabanni na addinai, da yawansu suna cikin wannan harka, kuma sunayen sun riga sun fantsama a wannan duniya, domin an saki feji miliyan 3 wanda yake dauke da wayannan bayanai. Mutane sun damalmala hannayensu, sun shige cikin wannan riga da tunanin ba za a taba ganin su ba. To sun ci karo da shekarar 2026, shekara mai abin mamaki, gashin al'amura suna fitowa. Kafin mu shiga ba da update, muna son dai mai gabatarwa ne. Wani zai iya tambaya, meye dalilin da yasa aka fito da wayannan sunaye ko kuma wannan rahoto, tunda an jima ana tattaunawa a kansa, duniya tana ta motsi a kai, amma kuma an ki fito da shi? Me yasa sai yanzu aka fito da shi? Ra'ayika guda biyu ne akai ko uku. Ra'ayi na farko, wasu na ganin cewa Isra'ila ce da kanta, ko kuma a ce Yahudawa ne da kansu suka sake shi saboda su ja kunnen shugaban ƙasar Amurka akan lalle lalle sai ya kai wa Iran hari, tunda ya ƙi kaiwa yanzu. Saboda idan kun kalli bayanin ministan tsaro na ƙasar Saudi Arabia, roƙo yake yi, yana magiya lalle lalle sai an kai wa Iran hari. Na san jiya duk mun kawo rahoton kun gani. Amma kuma sai suka fuskanci Trump ya ƙi kai wannan hari, kamar yana raina musu hankali ne. Mulkin Larabawa yana rawa, haka mulki da kuma yiwuwar wanzuwar ƙasar Isra'ila shi ma yana rawa. To bari su saki fayil su tona masa asiri, ina nufin Trump din, duk da masifar da suka saka masa a cikin ƙasa na tuɓe shi, kuma ya tabbatar da fitinar tana yawa, kuma za ta iya hana shi gudanar da komai, don hatta a jiya ma an dakatar da hada-hadar kuɗaɗe a White House gaba ɗaya da sunan babu kuɗin gudanarwar gwamnati. Masu wannan zargin suke cewa wayannan Yahudawa sun yi ƙoƙarin saki na wannan rahoto daidai iya inda barnar shugaban ƙasar Amurka take, wato Trump, don su ƙara bankaɗo wuta su kuma sa a mai bore har ya fahimci lalle zai ban mulkin, ko kuma ƙasar da yake so Amurka za ta rushe. Wataƙila a lokacin ne zai dawo ya ce to bari su yaƙi ƙasar Iran ɗin don su fuskance ta lokaci guda. Wayannan masu ra'ayi suka ƙara da cewa Trump ya fahimci za a saki wani ɓangare a bar wani ɓangare, shi kuma sai ya umarni da ya san suwaye masu jona tsiyar, mutanen Ingila ne da Faransa da Germany. Saboda haka sai ya umarni da a sake shi gaba ɗaya, wanda ya shafi na kowa da kowa. Idan barin mutunci ne, to mu ma da ku namu duk ya bare. Shi yasa a hukumance aka gani America ta ce an saki feji miliyan 3 na wayannan bayanai a duniya, hotuna kawai 180,000, yayin da aka saki bidiyoyi guda 2,001. Wannan shine ra'ayin farko na masu wannan ganin cewa dalilin da yasa aka saki wannan bidiyo ko kuma wayannan rahoto kenan. Masu ra'ayi na biyu kuma suna ganin cewa su ko wayannan suna ganin cewa babu yadda za a yi wayannan Yahudawa su saki wayannan rahotanni, tunda sun san da su a ciki da kuma ƙawayensu Larabawa a ciki, tunda dai har yanzu Larabawan ba su juya musu baya ba. Sun fi zargin cewa wayannan hatsabiban 'yan kutse su ne suka yi kutse suka fito da wayannan bayanai suka wallafa su a duniya, a madadin kar Amurka da ce an mata kutse kuma ya zama an tona asirinta. Abin nufi a taƙaice, akwai fayil ɗin a hannun Amurka, ta jima da ɓoye shi, ta ki sakinsa. 'Yan kutse kuma sun bayyana, kuma an ga abin da yake ciki. To wannan zai bayi zuwa ga cewa Amurka a hukumance ita ce take tare wannan abu. To ita ma kafin kowa ya sani sai kawai ta yi amfani da wannan damar, tunda already an saka, ita ma sai ta tuna cewa ta riga ta saki nata. Ko ma ta wace hanya ce dai, shi dai Allah aikinsa yake yi, kuma asiri yana tonuwa, kuma yana ci gaba da tonuwa a wannan lokaci. Yanzu dai mun yi gabatarwa akan me ake nufi da Epstein, kuma na san jama'a watakila sun dan fahimci wani abu. Saboda haka duk update din da zai zo ba sai an yi wannan bayanin da gabatarwa ba, kawai rahotanni za a ci gaba da kawowa, babu ji babu gani. Allah ya jishe mu alherinsa, kuma Allah ya ba mu wucewa lafiya. Nurul Haq News, hasken gaskiya, Dr. Abba Albashir.
Da alama shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya rungumi sulhu. Shugaba Trump ya ce akwai yiwuwar za a cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran. Ita ma Iran ɗin ta hannun ministan harkokin wajenta Said Abbas Araghchi sun ya ce da alama za a cimma yarjejeniya. Amma bayanan da ke fitowa Daga Jerusalem Post da New York Times sun ce gwamnatin Isra'ila tana matsa ma shugaba Trump akan kar ya yadda a yi sulhu tsakanin Amurka da Iran akan maganan makamashin nukiliya. Kafan yada labarai ko kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters da Axios sun ruwaito cewa manyan jami'an gwamnatin Iran Isra'ila suna jajircewa, suna ta ingizawa da riƙe wuta akan kada Amurka ta yadda kowane irin sulhu ne da ƙasar Iran, saboda su sun ɗauki Iran akan kowane sulhu da za a yi abokiyar gaba ne kuma barazana ce a gare su. Wanda shi kuma shugaba Trump yana ƙoƙarin fita daga tarkon da ya saka kanshi ne, saboda a gefe akwai 'yan jam'iyyarsa wa'inda su suka haɗa mai kuɗi wurin kamfen da sauransu, kuma suna da kamfanoni na makamai da gine-gine wanda suke ingizawa a yaƙi da Iran saboda su samu riba. Idan kuma ya ce zai yi yaƙin, zai iya sa kanshi da gwamnatin shi cikin matsala, saboda yaƙin zai barbazu a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma dai menene, ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai ƙarfi. Kada ku manta da wannan. Kuma duk akwai wani ƙarin bayani, insha Allahu za mu kawo muku. Amma gaskiya akwai matsala akan wannan batun sosai. Isra'ila na ta ziga Amurka, kuma ita ba za ta iya yaƙin ita kaɗai ba, amma kuma tana tunzura Amurka. Ta yaya irin wannan al'amarin? Amurka kuma na tsoron abin da zai je ya dawo na bala'i, saboda duk ƙungiyoyin da ke gwagwarmaya da makamai a Gabas ta Tsakiya sun ce aka kai ma Iran. Wato Iran suna mun abin da nake so. Iran duniya ne, su ne daidai da Yahudawan duniya. Gwamnatin Iran da Majalisar Dokokin Iran sun ayyana ƙungiyoyi na sojoji na ƙasashen Turai a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, bayan ita Tarayyar Turai ta ayyana sojojin Iran na IRGC a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Sannan Majalisar Dokokin Iran sun sanya koren kaya gaba ɗaya 'yan majalisar, nuna solidarity da goyon baya ga gwamnatin ƙasan da rundunar sojan ƙasan. Sun ce duk ƙasar da ta shiga ta goyi bayan Amurka aka kai mata hari, suna da makamin da zai isa babban birnin ƙasan su tarwatsa shi. A wannan karan duk ƙanƙantan hari su za su ɗauke shi hari ne mai girma, barazana ne a gare su. Wannan al'amarin ya min daɗi, shine labarin yau mafi daɗi. Kuma ƙasar Amurka ta tabbatar da za a fara tattaunawa ko an fara tattaunawa da ƙasar Iran akan batun makamashin nukiliya, da ƙasar Isra'ila yanzu tana cikin haushi da ba ta son a cimma yarjejeniya. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai sauƙi, data mai daɗin amfani, data mai arha. Babu wani data da ya kai namu sauƙi a halin yanzu. Na gode. Wato Iran suna mun abin da nake so. Iran duniya ne, su ne daidai da Yahudawan duniya. Gwamnatin Iran da Majalisar Dokokin Iran sun ayyana ƙungiyoyi na sojoji na ƙasashen Turai a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, bayan ita Tarayyar Turai ta ayyana sojojin Iran na IRGC a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Sannan Majalisar Dokokin Iran sun sanya koren kaya gaba ɗaya 'yan majalisar, nuna solidarity da goyon baya ga gwamnatin ƙasan da rundunar sojan ƙasan. Sun ce duk ƙasar da ta shiga ta goyi bayan Amurka aka kai mata hari, suna da makamin da zai isa babban birnin ƙasan su tarwatsa shi. A wannan karan duk ƙanƙantan hari su za su ɗauke shi hari ne mai girma, barazana ne a gare su. Wannan al'amarin ya min daɗi, shine labarin yau mafi daɗi. Kuma ƙasar Amurka ta tabbatar da za a fara tattaunawa ko an fara tattaunawa da ƙasar Iran akan batun makamashin nukiliya, da ƙasar Isra'ila yanzu tana cikin haushi da ba ta son a cimma yarjejeniya. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai sauƙi, data mai daɗin amfani, data mai arha. Babu wani data da ya kai namu sauƙi a halin yanzu. Na gode.
Assalamu alaikum. Wato bisa ga dukkan alamu za a ta yi a zauna a teburin sulhu tsakanin Amurka da Iran a wato nan da lokaci kaɗan. A bisa ƙididdiga, wato ya nuna cewa nan da Juma'a za a iya zama tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran a teburin sulhu akan wannan wato daga da aka ja, a inda ita Amurka ta daɗe tana jibge makaman yaƙi, inda ta taho da wato wannan dogon jirgi na Abraham Lincoln da ɗauke da jiragen yaƙi, da ita kuma inda Iran ta riƙa tada Wato matakan tsaronta da kuma na offensive, a inda aka rika kai ruwa rana, ana ta kuma ta fagen diplomasiya, ana ta ƙoƙarin yadda za a sulhunta, wanda wato bisa ga dukkan alamu nan da Juma'a za a zauna a ƙasar Turkiya, a Istanbul, a inda ake sa ran wakilan Amurka bisa jagorancin wato Steve Witkoff da Jared Kushner, a inda kuma ta ɓangaren wato a Iran akwai wato shi Abbas Araghchi, wanda kuma mun ga an fito da sunayen wasu ƙwararrun 'yan tattaunawa, wanda duk lokacin da ake wato wani abu na sulhu ta ɓangaren Iran su ake fitowa, especially sulhu ta ɓangaren nukiliya. Akwai shi Majid Ravanchi, wato masani ne kuma wato na ɓangaren nukiliya. Akwai Kazim Gharibabadi. Kazim Gharibabadi wato ya daɗe yana sulhu, yana ƙwararren ɗan sulhu ne na ƙasar Iran. An ga an kakkaɓa sunayensu. Duk lokacin da aka kakkaɓa sunayensu, kai ka san cewa za a tafi teburin sulhu. Wato akwai abubuwa da yawa da suka nuna cewa ba bisa ga dukkan alamu za a tafi sulhu. Akwai kalamai da suke fitowa daga ɓangaren Amurka na cewa to suna saurare, ana can ana ta diplomasiyan bayan fage, ana ta kaiwa da dawowa, ƙasashe irin su Oman, irin su Qatar, irin Saudi Arabia, Egypt, irin su Turkiya, suna ta kaiwa da dawowa don su ga an kawo sulhu ga wannan wato abin daga da aka ja. A inda akwai ma abin da ya kara wato ƙarfafa wannan sulhu da za a yi, inda a jiya aka ji shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, inda ya ba da umarnin cewa wato ma'aikatar kasan wajen wato Iran bisa jagorancin Abbas Araghchi, inda shi wato Ismail Baghaei ya fito ya yi magana, inda ya ce tuni sun samu umarni daga shugaban kasa a buɗe channel ɗin sulhu da ƙasar Amurka, a inda wato ya ba da go ahead. A wannan wato alamu ne na cewa wato akwai yiwuwar a yi sulhu a kan wannan takaddama inda aka ja daga. Sannan kuma akwai inda shi Ali Larijani ya tafi, musamman ya tafi ƙasar Moscow, ya tafi ƙasar Russia kwanan nan, inda muka ga wani jirgi da ya tashi daga ƙasar Iran, a inda ake tunanin shugaban kasa ne ya fice ko Khamenei ne ya fice, wanda na fito na bidiyo na ce ba su ba ne. To Ali Larijani ne, shine sakatare general na kololuwar wato hukumar tsaro na ƙasar wato Iran, shine makusancin Ali Khamenei, kuma ana tunanin ma ko ba Khamenei zai iya zama supreme leader. Bayan ya gana da Putin a shekaran jiya, ya fito ya tare manema labarai inda ya ce ana can ana tattaunawa don a shawo kan wannan matsala, kuma ana can ana tattauna, kuma za bisa daga dukkan alamu zuwa a sulhunta, a inda ya ce ana ta faɗin abubuwa a social media. Ku je ku bincika ku ji abin da ya faɗa. Ana ta faɗin abubuwa a social media na cewa haya haya haya, wannan a social media ne, amma ta ƙarƙashin ƙasa ana can ana ta wato kaiwa da dawowa. To bisa ga dukkan alamu dai za a yi wannan zama, kuma mun ga abin da shi Putin ya faɗa bayan sun gana da Ali Larijani, a inda ƙasar Rasha ta ce tana shirye tsaf ta karɓi idan aka shiga fagen sulhu din, su ma za su shiga wannan fagen sulhu, za su tattauna, za su sasanta ƙasar Iran da ƙasar America, wanda ke sun daɗe suna yi. Na ga muku shi Putin masani ne na wato sulhu, kuma masani ne na fagen diplomasiya, a inda ya ce yana shirye Amurka, ita Rasha za ta karɓi wato uranium, wato wannan sinadaran uranium wanda aka bunƙasa su suka kai weapon grade, wato za a iya sarrafa su zama nuclear bomb. Ya yadda zai karɓe su daga ƙasar Iran ya ajiye saboda a sulhunta don a kawo zaman lafiya. Ya yadda. Kun tuna kwanaki, wato watanni da suka wuce ko kuma shekara, na yi muku video a inda Rasha ta ce za ta yadda za ta karɓi dukkan uranium, wato nuclear uranium da ƙasar Iran ta ajiye a ƙasar ta saboda a samu zaman lafiya, saboda dai ita Iran din ba a so ta yi wannan nuclear din. To wannan build up din, wannan girke wato kayan yaƙi da ita Iran a America ta yi a Iran, wato a dama a ɗayan biyu ne: ko ta afka mai Iran yaƙi ko kuma a zo teburin sulhu. A teburin sulhu kuma a ɗayan biyu ne shi ma: ko Iran ta yadda a batun nukiliya ɗinta ba za ta yi ba, a zo a koma a zauna ta ruguza nukiliya ɗinta, a inda ita Rasha ta ce tana ready ta karɓe nukiliya ɗin, wato uranium na ƙasar wanda aka bunƙasa su, uranium da aka bunƙasa, a shirye ta karɓa, wato Iran ta ajiye a ƙasar ta, shikenan an sulhunta. Iran ba za ta ƙara waiwayen wannan uranium ɗin ba na ga sai dai kawai ta dukufa wajen yin wani abu na wato energy, wato na abu na ba na wannan weaponize ko kuma enrich uranium ɗin ba wanda aka bunƙasa.
To, wannan wanda yake abin da za a tattauna kenan, wanda ita kun san America super power in suka tafi wuri, kamar inda Rasha ta tafi Ukraine, inda aka yi ta ce ba za ta bar Ukraine ba sai da wani abu, kuma wannan abu shine Donbass. Dama kuma an zo wurin, Putin ya ce in ka ga ya bar Ukraine, an bashi Donbass ne. Super powers in suka dinkari wuri, to dama ko su shiga a yaƙin ko kuma su tafi. Abinda kawai zai sa ba za a yaƙin na ba shine Iran ta ce ta ruguza batun nukiliya ɗinta, da ke kuma Rasha ta ce tana ta shirya za ta karɓe wannan uranium ɗin da ta yi enriching zuwa ƙasar ta, a ji a bincika, a inda shi kuma already an fara, wato kusan ma an fara tattaunawa tsakanin Abbas Araghchi da Steve Witkoff, wanda ke tuni za a kuma yi meeting nan da Juma'a na saran, a inda za a samu wakilci daga Saudi Arabia, daga Egypt, daga Oman, daga Qatar, daga Turkey, inda za a Istanbul bisa jagorancin irin su Abbas Araghchi, irin su Steve Witkoff, irin su Jared Kushner, irin su Kazim Gharibabadi, irin su Majid Ravanchi, irin su wato Hakan Fidan na Turkey da sauransu, da irin su Albudaiwi na Oman, wanda ya ta ƙoƙarin nan, wanda aka dinga abin nan, wanda sai da aka yi sulhu, aka dinga sulhunta, aka kai wajen na zagaye na shida kafin Isra'il ta afkama. To, wannan abun shine wanda yake ko kuma idan dama kuma bisa dukkan alamu ita Iran din za ta ko, amma ɓangaren ballistic ta ce nan, amma ɓangaren nukiliya ina ga Iran za ta janye, za ta ba da dama, za ta ruguza wannan nukiliya din. Sannan kuma abin da kawai za ta yi kenan, America ta janye daga wannan wurin, saboda yanzu America idan ta janye, za a ga kin zo kin girke kayan yaƙi, ke baki yaƙi ba, ke baki kuma baki samu wannan bukatun kan nukiliya. It's all about nuclear. Na ji wasu na cewa wai a Iran ana tsantsane ta saboda Islam. Pakistan ba Islamic country bane? Me yasa take da nuclear an tsantsane ta? Kusan bari ga muku wani abun da ba ku sani ba. So America ita ta ba da America kau da kai ta yi Pakistan ta developing, saboda akwai suna ɗasawa. Ina yawan gaya mutane, it's not about Islam, it's not about religion, it's about ba a san Iran ta mallaki makamin nukiliya. Shine ba ita ƙasar Iran kaɗai ba. Yanzu an za a koma ƙasar North Korea, ita ma ana so, amma ita ta riga ta yi nisa da wannan, ta riga ta kafa wannan issue na North Korea din. To yanzu inda akan Islami ai ba za a bari ba, wanda ke ita Rasha ta yi a ruguza. Ku je ku bincika a lokacin George Bush, Rasha ta yi su haɗa kai da America don a ruguza nuclear Pakistan. Go and find out this. Abin da ya faru a wani lokaci shine George Bush da America suka kauda fuska akan wannan nukiliya na Pakistan, saboda ana ɗasawa tsakanin America da Pakistan, saboda an yi haɗin gwiwa wajen yakan Osama bin Laden da ISI da CIA. ISI na Pakistan, CIA na America sun haɗin gwiwa sun yaƙi ISIS, sun yaƙi Al-Qaida. Har yanzu akwai alaƙa mai ƙarfi. Shine shugaban ƙasar Pakistan ya recommending Donald Trump a bashi Nobel laureate, lambar rabo. General Kasim Munir ya Asim Munir ya recommending a ba wannan number. So wannan, this is what we have to know. It's all about ita. Akwai ƙasashen da ake tsoro kar ta mallaki makamin nukiliya. Israel tana da makamin nukiliya, amma ba ta so ta nuna. So irin wannan abu. Sannan kuma idan aka ce za a afka wani yaƙin, ita Iran za a samu matsala, saboda abin da zai faru shine za a afka yaƙi, tana da ƙarfi, ita ma za ta illata America. America ta kashe kuɗi, sannan ita kuma America za ta yi mata rubdugu da bama-bamai a rugurguza Iran. A zo shi dai ba za a iya zo a kama kame ne da amma za a yi rugurguza kamar da aka yi wa Iraki, Libya da sauransu, da ke za a bama bamai a ta jefawa, a ta yaƙi, ita ma tana jefa, ana jefa, kuma a ƙasar Iran za a yi yaƙin. Abin da ba a so kenan, a rugurguza Iran, a zo a wannan gwamnatin ta kife. Sun san da haka, so dole ne a zo a yi sulhu a wannan. Ita ma duk sun sani, duk wani zancen wani wai za a yi wani atisaye, duk wannan.
Wato kamfanin dillancin labarai na Reuters da Axios sun buga labarin cewa jirgin yaƙi na Abraham Lincoln na ƙasar Amurka da aka kawo don ragargaza ko kai hari Iran ya bar gaban yankin Gulf ko kuma mashigan Hormuz, ya koma can gaban ruwan Oman, a daidai lokacin da ƙasar Iran take atisayen soja.
Wato a bayanan da ya fito, wanda ita kanta ƙasar Iran ta tabbatar da haka, cewa wannan jirgin ruwan na yaƙi ya bar yankin gaɓar ruwanta ya tafi wani wuri can, wanda ta aika jirage marasa matuƙi irin Shahed drone ya je ya ɗauko mata labaran wannan jirgin, kuma ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da cewa jirgin ya bar yankinta. Daga cikin tunanin da ake yi akwai batun tattaunawan da aka ce za a yi a ranar Juma'a tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda ta ɓangaren Iran, ministan harkokin wajen Iran wato Said Abbas Araghchi da wasu jagororin diplomasiyan Iran za su gana da wanda yake jagoranci ta ɓangaren Amurka wato Steve Witkoff da sauran jagororin gwamnatin Amurka. Za a yi tattaunawa a birnin Ankara na ƙasar Turkiya da sa idon Qatar da ƙasar Misra wato Egypt da Saudi Arabia a tattaunawar, kuma ana sa ran kila a samu matsaya a kai. Amma dai yanzu jirgin ya bar wannan yankin. Ko ma dai menene, ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai sauƙi, mai ƙarko, mai daɗin amfani. Datan mu bai karewa da wuri, datan mu na da ƙarko ƙwarai da gaske. Muna tare da ku a koda yaushe, dan shi nima da shi nike amfani. Kuma a daidai wannan yanayin da muke ciki, kun ga da yadda lamari ke canzawa daga kai hari zuwa diplomasiya, wanda masana daman sun ce hakan zai iya faruwa. Ni ma na sha faɗan wannan.